Mala'ikan ɗaukar rai ya zo ma wannan bawan a daidai lokacin da yake ɗaukar live video a TikTok. Mutane da dama sun sha mutuwa a daidai lokacin da suke live video, amma ko ba a taɓa yin mutuwa mai ban mamaki da kuma darasi da tsoratarwa irin wannan ba. Wannan bawan Allah ana kiran shi da Disturbing, kamar Bayarabe ne zuwa Inyamuri dai, amma dai ɗan Najeriya ne. Bawan Allah yana cikin bidiyo kai tsaye, kai aka ga ya tsaya kamar yana ganin wani abu na zuwa, yana so ya magana, amma kuma baya iya maganan nan, ya dai shiru da baki shi. Can daga baya kuma sai aka ga yana kakkarwa kamar an fara cin ran shi. Ko da kuna kallon bidiyo, amma bari samu ku ji yanayin yadda abin ya faru. Wallahi wannan abu da ya faru bawan Allah nan, kowane ɗan TikTok ya sani cewa wanda yake live video, wannan abu za ta iya faruwa da shi a daidai lokacin da yake yin live video nan, ko faɗan alkhairi yake ko kuma sharri yake yi, ya san da cewa fa a cikin saƙon ɗaya Allah zai iya ɗauka mataki akan shi, duk abin da yake yi barin shi akai. A kodayaushe muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Wey wà gan mi 70 ti pọ̀ jù, 70, 80, 90 is too much for me. Make I die almost under 60 plus. Mo ti gbádùn kù tí bá wọ 60 plus, máa sọ pé ní kọ́lọ́wọ́ ṣe o pé ah, tọ́lọ́ kò bá pa mí kan pé kan pé wèrè yẹ kòkó so wèrè lọ wèrè ọlọ́run kan mọ orí nígà tèmi o.
To da fatan dai kun ji irin mutuwan da ya yi, sannan kun gani da idanuwanku. Masu faɗan abin da bai dace ba game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba abin wasa ba ne, ba wanda za a rinƙa faɗa wato abubuwa a kan shi Allah ya shiru ya bari ba. Shi wannan matashi kwanakin baya an sa doka akan duk wanda ya faɗa kan abin da bai dace ba akan Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ECOWAS ta sa akan ba abin da za a masa. Inda ya fito wato yake, inda musulmai suka fito suka yi bayani akan cewa bai dace ba, inda shi kuma ya fito yake kare wato maganar kenan. To ga shi nan ƙarshensa ya zo, haka dai Allah ya nuna masa hukunci wanda yake yi wa duk wanda ya wato faɗi abin da bai dace akan Annabi ba Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne a cikin live kawai aka kalla ya fara karkarwa, ya fara karkarwa, yana shisshegin mutuwa. Daga bisani sai aka kalla gawarsa kawai ya riga ya mutu. Hakan ishara ne, sannan kuma wato nasiha ne, sannan darasi ne ga wa'inda wa'innan shi ne halinsu. Shi dai wannan matashi Igbo ne da waɗansu suke cewa Yoruba ne da yake wato rayuwa a kudancin Najeriya. To fatanmu sai dai mu ce masu irin wa'innan abun Allah ya shirya su, idan kuma ba za su shiryu ba, Allah ya rinƙa nuna musu irin wannan ishara. Ku yi ƙoƙari ku danna subscribe sannan ku share na wannan bidiyo.